To so mu zai aqidan sufiya. Mun ce sufaye ba za ku shiga cikin ahlus sunna ba a ƙaramin zaure da babban zaure da gajeren zaure da mai tsayi. Ba inda za ku shiga, ku ba ahlus sunna ba ne. Me yasa? Saboda aqidan ku aqidan kafirci ne. Tijjaniya addini ne mai cin zaman gashin kansa, kamar yadda musulunci addini ne mai cin zaman gashin kansa. Abinda muka sani shine inna ad-dina indallahi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Abinda muka sani shine Allah ya faɗa wa manzon Allah, ya ayyuhalladhina amanu khulu fis silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Wannan shine tsare-tsaren cikin musulunci. Ba a yin musulunci kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje. To ya addinin sufiya yake? Malamai suna cewa, suka ce ya ataqidul mutasawwifa, sufaye suna da aqida na cewa fillahi aqaid shatta, dangane da aqidan su, dangane da Allah da muka sani wanda yake sama, wanda manzon Allah da ya tambayi wata baiwa ya ce mata aina Allah, ya ce mata man ana, tace anta rasulullah, ya ce aina Allah, tace fis sama'i, ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ya ce yanta ta mu'mina ce wannan. Mu Allahnmu na musulmai, Allahnmu mu ahlus sunna yana ina? Yana sama. Manzon Allahn da muke bi muka yadda da shi bai san gaibu ba, amma su manzon Allahn su ya san me? Ya san gaibu. Amma mu manzon Allah mu bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Me dalilin mu? Qur'ani. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair wa ma masani su. Haka ne? To ka gane cewa annabin ka daban, annabin yan dariƙa daban, Allahn ka daban, Allahn yan dariƙa daban. To menene aqidar su akan Allah? Su suna nufin cewa basufe, duk wani basufen da ka gani yana da aqidan hululi. To ita aqidan hululi menene matsayarta, kuma yaya, menene me suke nufi da wannan hululi din? Suna nufi da hululi shine ay yakuna sufi ilahan wa rabban, shine akwai matakin da basufe zai kai ya zamo Allah, ya zamo abun bauta. Ina fata an gane. Ya alamul gaib, shi kanshi ma zai zamo ya san gaibu. An gane? Ba ma fa annabinsa ba, shi kansa ma ya san gaibu. Kazalika annal hadafa sufi, hadafin da sufi yake kai shine huwal wusulu ila maqamin nubuwati awwalan. Da farko zai fara zuwa makanin annabi ne, shi annabi ne. Ina fatan kun gane. Idan ya je wannan, summa taraqi ila wusulil fardi, sannan sai ya sake hawa sai ya kai makanin ilahiyya, ya zamo Allah. Dan Allah ta ina me wannan zai zamo mana ahlus sunna? Zai zamo ahlus sunna a babban zaure? Zai zamo a ƙaramin zaure? A gajeren zaure zai zamo? A dogon zaure fa? Ta kusa ko ta nesa ba abin da ya hada su da ahlus sunna. Saboda haka ƴan ɗariƙa ku kwantar da hankalinku, ku ba ahlus sunna ba ne. Ba abin da ya hada ku da ahlus sunna. Hanyan wai me ake faɗa? Hanyan jirgi daban yake da na mene? Da na mota. Saboda haka wannan aqidan, dan Allah ta ina da ka jingina ta da aqidan ahlus sunna? Wala bare jinginu ba. Allah ya sa mu gane, Allah ka raba mu da zamiya. Kun ji wannan? To da haka kenan kaga zai sa mun gane su wane ne jahamiyya, su wane ne mu'tazila, su wane ne asha'ira, su waye sufiya wa gairihim. Malam ya ce da wasun su. Haisu qalladu man qablahum min a'immati dalal, sun bibiyi mutu al'umman da malamai jagorin da suka gabace su wanda suke tafiya akan barna. Fa dallu, sai suka bata, wa harafu, suka juya akan aqidan da manzo Allah ya daura mutane akai, anil i'tiqadi sahih, akan aqida wanda yake na ƙwarai. Sun rasa wannan. Saboda ka ba abin malami sau da kafa duk abin da ya faɗa kana kai, wannan ba aqidan ahlus sunna ba ne. Dole ne ka tsaya ka duba, ka tantance, ka tsaya ka auna, ka gani ina zaka sa kafanka akan duk malamin da ya mene, duk malamin da mene ya taho, yake ya taho da wani abu. Da wannan ne ya saka mu tuntuɓi baya akan wato ainihin littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam nawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Yana faɗa a shafi na 72, ya ce la na'taqidu al-isma fil a'imma. Duk wani malami da ka gani tun daga kan Imamu Malik, tun daga kan sahabban Annabi har izuwa yau, babu wani malami da mu muke ganin ba zai iya kuskure ba a aqidar mu na ahlus sunna. Wannan yana isar da sako ne wa ɗaliban ahlus sunna da suke ganin malaman su Sha'abullahi Mukhtar ne, ba za a taba su ba, su ƙofa ne wanda bai kamata a kwankwasa ba. In sun yi barna mu ja bakin mu mu yi shiru. Sai a wannan ai ba zai yi ba ilal abadil abad.
Sai su ce wai akan komi sai kun yi magana ne? To su malaman ku su akan komi sai sun aikata ne? Eh? Komi sai sun aikata, mu kuma an raire mu ne bakin mu kada yi shiru. Yawa. In dai komi sai sun aikata, to mi ma komi sai mun yi magana. Yawa. Allah ya kyauta. Yace fa inna la na'taqidu fil qaumi al isma. Yace mu fa mun riga mun imani aqidan Ahlus sunna, babu wani wanda yake shafeffe da mai ne a cikin mu. Bal tajuzu alaihimuz zunub. Wayannan malaman da kake kallo malaman ka ne za su iya yin zunubi, za su iya ba daidai ba, amma ina sharrin yake? Shine idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Shi mumini ba sabo ne ba yi ba. Idan aka ce kowa zai zamo zaɓeɓɓe ba zai yi sabo ba, a to wa'azi ba zai yi ba. Ni yanzu da laifina, Allah kaɗai ya san laifin da nake gabatarwa tsakanina ni da shi, ina roƙon ya yafe mun. Sai in ce in dai ba zan yi laifi, in dai zan yi laifi to ba zan yi wa'azi ba, ba za a samu masu wa'azi ba kenan, mun zama mala'iku kenan. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Illar shine malamin yayi laifi ya ki yadda yayi laifi, kuma ya turo ƴan koransa su kare laifin.